Fa su dama wannan munazzamun, ba yadda za ka zo coci ba kai rijista ba. Kuma wannan yana da fa'ida. Wane memba ne a san da kai. Malam duru ma'az zamani haithu dara. Yadda zamani ya yi ku bi shi. Ana ganewa ai. Zamani in ya buga nan baka bi shi ba, idan ya je ya dawo ba zai ɗauke ka ba, ya zubar da kai kenan, wasu zai ɗauka, ya wuce da kai kenan. To kaji, to shi malam abin da yake magana, kar a ɗebo jama'ar da ba za a iya tarbiyyarta ba. Wallazina yastati'una bi daurihim ai ko wato an yurabbu alal manhaji sahihi. Wayannan ɗaiɗaikun da suka samu tarbiyya, wanda su karan kansu suna iya tarbiyyantar da wasu, wannan ai bayani ya gabata. Su sun samu tarbiyya, su malaman kenan ko su ɗaliban ilimin kenan, sun samu tarbiyya, suna iya tarbiyyantar da wasu. Fa hadha ta'jilu, kaga gaggawa da muke da ita, a yi ta gaggawa kawai ana shigo da mutane, a yi ta gaggawa, la yakhdumu da'awata fi shay, baiwa da'awar amfani. Yawan tara yuyuyu baye ma da'awa amfani. Idan tafiyarka ka ci gaba da shigo da kowa a cikinta, ka tara yuyuyu, to gaskiya haka za a tsaya ba aiki ba. Wala Allah in ka kalle mu za ka ga taron yuyuyu din ya fi yawa. Eh, ƙwarai kuwa. Idan yau ana buƙatar fanka, ba mu da kuɗinta a ƙasa. Fanka idan ana buƙatar ta, ba ni tsammanin a masallaci yanzu akwai kuɗinta ƙasa. Sai dai ciyaman ya miƙe na masallaci ko liman a ce to an tambayo kuɗin fanka 10,000, don haka za a zagaya fi sabilillah. Allahu akbar, in tansurullah yansurkum. Kuma ayar da ba ma wurin ta a ɗauko ta kawo, a zagaya a samu kuɗin fanka, sai kuma a dawo a kwanta. Sai radda aka rasa windo ya balle, to ran nan shi kuma sai a ce shi kuma an tambayo, a zagaya. Kai ba ya yanzu da speaker nan za ta tsaya, yana da wahala idan ana da extra ƙasa, aiki ya tsaya. Yanzu da an ɗauke wuta sai a je a tada injin, kuma an wuce wannan. Ba ka da buƙatar tada injin ta ma hayaniya. Galiban inverter ake yi, wanda za ta ba ku haske ta ba ku sauti. Inverter kuɗi kuɗi ne, 200,000, 300, 500. Da an kawo wuta tana caji, ba ruwanku da hayaniya. Amma injin titi titi titi, haba mana, haba. Kuma shi ma ana kashe kuɗin, da kuɗin injin ɗin da kuɗin man kalisa ba gara inverter ɗin. Ana ganewa ai, wanda zai ba ku haske, ku ga haske, ku yi karatu. Wato malam, al'umma ce take tafiya wato kuma wai ba dama a ce ba daidai muke yi ba. Eh, babban abin da yake wahalar da ni a garin da kenan, wato al'ummar ta ƙi yadda ba kan daidai take ba. Zan iya cewa wannan mu abu ne da an wuce, mun yi ittifaki ba kan daidai muke ba. Tun daga mai karantarwa har mu na ƙasa, mun yadda ba kan daidai muke ba. Mun yadda wannan, ba mu da ja a kansa. Ina ne matsalar mu take shine ya za a yi mu gyaru. Har yanzu mun kasa gyaruwa, amma dai ai muna ƙoƙarin mu gyaru. Amma wanda bai yadda ma ba kan daidai yake ba, to bai ma ɗauri aniyar gyara ba, to magana gyara gare shi shekara bata kama ba. Ana ganewa? Bai yadda ba. Wani abin da yake gani, da ya shiga ƙungiyar Izala to ya gama da addini gaba ɗaya, shi kawai abin da ya rage mai shine ilal jannati. Haka mutane suke gani. Ba dai ya shiga Izala ba, to kawai rabon shi da aljanna mutuwa. Haka yake gani. Da aka kan daidai yake tun da yana ƙungiyar Izala. Sai ka duba ka tambaye shi, shekara nawa kana izalar? Dan nuna mana abin da ka kulla. Eh, nuna mana abin da ka kulla. In dai saboda Allah za a yi, ka nuna abin da ka kulla. Ai kwanan baya an yi magana nan filin gaba za a siye shi, ba yi wannan magana ba? To da aka yi wannan maganar, sai magana ta ɗan kwanta. Haka ne? Shin mun fara yin tunani in magana ta sake tasowa, ko sai da ta taso mu fara bara sabuwa? Kamar dama ce aka bamu yanzu, mai 5,000, mai 10,000, da tuni mun tara inda abin ne a gabanmu. Daga lokacin zuwa yau, riga nawa ka canja? Hula nawa ka canja?
Nawa ka kashe a mota? Nawa ka kashe a kati? Nawa ka kashe a data? Nawa ka kashe a asibiti? Ko duk ba su faru ba? Kenan da mun yadda tafiyar da muke yi akwai kurakurai a cikinta, akwai gyara, to yanzu kamar ka ce mun ci rabin hanya. Amma tun da muka ƙi yadda muna da kuskure, malam, da wuya mu gyara. Ana fahimta? Kar ka zo kana cewa kai fa Izala kan daidai kake. Shiga Izala buɗe maka ido ne Allah ya yi, ka baro biɗa ka ɗora akan sunna. To yanzu ne za ka ɗiga ɗan ba na aiki kenan, yau za ka fara aiki kenan. Ana ganewa yi? Domin aikin ɗan Izala, to ya kamata ɗan Izala ya zama ya yi koyi da sahabin manzan Allah. Ana ganewa? Ɗan Izala ya yi koyi da sahabin manzan Allah, zai sha irin wahalar da ya sha, zai sha yunwar da ya sha, zai ba da kuɗi irin wanda ya ba da, zai ba da lokaci, zai ba da jininsa, zai ba da komi. Shin ka shirya akan wannan? Kuɗi dai ba mu shirya ba. Maganar jini ma ba za ka gane ba mu shirya ba sai wani abu ya fashe a nan. Ta ni dai nan kaga wani ya riga ni fita, to kawai sa'a ya samu. A kware kuwa, ai idan ka ga baka gane ba, in jubi nafsika. A kware kuwa, kwaci kanka. Ba tsayawa za ka yi abu ya fada maka ba saboda imani. Wannan ba imani ba ne. Idan ka je kana tsuka sai da zai. Wato dai fata na shine ya zama an gane bayanin malam a nan, don magana yake muhimmiya, duk da ba mu jin daɗin ta, da ma ba daɗin ake so ka ji ba. Malam ya ce fa hadha ta'jilu la yakhdumu da'wata fi shay'in, bai ma da'awa amfani, inna ma yu'awwiquha, haka ne ko, fil haqiqati anil masiri. Wannan ba abin da yake wa da'awa face har ta gaggawa, a tara jama'a a zo a yi wa'azi, ya ce Allahu akbar, sai kai mutane sun yi imani, to jama'a a kawo taimako, sai ka ji shiru, sai ka ashe ba imanin ba ne. Eh, ba a yi ba. Mu dai ba mu kai yara makaranta ba, ba mu yi ba wancan, ba mu yi ba wancan, ba mu yi ba wancan, ba mu yi ba shiri. Wallahi jama'a, duk yadda kuke ga muna fatattaka shi'a ɗin nan, suna nan suna ba mu tsoro, saboda duk mutumin da yake da tsari abin tsoro ne. Duk tarihin waɗanda suka yi nasara a duniya ta da'awa, to sun yi nasara ne sakamakon tsari. Ana ganewa? Rashin tsari to yana sa ku ruguji. Rashin tarbiyya ba yana sa ku ruguji. In aka ce rashin tarbiyya, sai wani ya ga kamar zagin mu ake yi. Tarbiyya, abin da ake nufi da tarbiyya, horo. Ba wai an ce wane ba su samu tarbiyya ba ana nufin 'yan ƙwaya ne ko 'yan iska ne ba, haka ake nufi. Abinda ake nufi, ba su samu horo ba. Akwai horon da mutane suke samu, akwai horon da ba su samu. Yanzu idan aka samu bako mu a wurin mu, duk da ya je gona zai ga abin bambara kwai. A je gona ana noma, wai kana tsammanin wani ya kawo maka tuwo? Tun daga tsirowar rana har faduwanta ba wanda zai baka loma tuwo. Wanda kai sa'a ne ya juya ya ciro kuli-kuli a aljihunsa ya dan san ma, shi ma ya zo da kulin shi ko guntun biredin shi. Gona ce, shi wanda ya tura ka gona shi ma noman yake dan Allah. Gonan nan dai ba ta malam ba ce, bari a ce ana wa malam wahala. A'a, gona ce ta Allah, ko ba haka ba? To shi kake jira dan ka zo yi wa Allah noma ya kawo maka tuwo? An ƙi a kawo maka tuwon, kai za ka tafi da tuwonka. Haka ake wuni a gonan nan ba komi, ko loma babu. Wanda ya je da biredi ya ci abin shi, wanda ya je da tuwo ya ci abin shi. Idan aka tashi tasowa ya a dawo ɗaya ɗaya, wani ya gaji ya wuce, sannan wani ya ƙara minti 30 ya gaji ya wuce, wani ya gaji ya wuce, haka za a tashi a wurin. Idan aka gama noman gaba ɗaya, za a zo a jibge a masallaci man yadda kaga saman nan. Ce yau ana so a tada tirela ɗaya, sai a ɗebo wanda aka riga aka aje, tirela guda, sai ta yi lodi ta wuce, sai a tura kuɗin account. Gobe kawai da mun tada aiki, ba ruwanmu da fi sabilillahi. Rodi yana ƙasa, yashi yana ƙasa, dutse yana ƙasa, aikin kawai za a yi. Ya aka yi aka yi aikin? Haba malam, noman da aka yi yanzu haka wasu shekarun ba a sai da ma noman ba tukun, bare na bara bara. Idan waɗannan matasa ba za ku yi noma a gonar Allah ba, mai amfanin ku? Eh, ƙarfin da Allah ya ba ku nawa kuka biya? Ka fi ƙarfin kai noma a gonar Allah? Matsala shine a ce gonar liman ce ko Ka fara kumburi, liman zai arziki, to ya fasa, gonar ta Allah ce. Ba shi kenan ba. Kuɗin da za a sa gonan mu ba taki, to nan ne kowa zai yunƙuro, mai buhu, mai rabin buhu, duk aje a zuba takin. Kai fa baka zuba don ka samu ba, ba a dashe kake yi ba, irin na lahira ne za ka yi. To yanzu taki ya isa. Gona ta saiwa kanta motoci, gona ta saiwa kanta tarakta. Tun ana yi da ƙarfi har a waye gari gona ta saiwa kanta tarakta. Jama'a, kuna fahimta? Idan wancan masallacin ya yi haka, wannan masallacin ya yi haka, wancan ma ya yi haka, malam, wata rana idan muka tashi za mu karɓe tattalin arzikin ƙasar. Kuna ganewa? Masallacin na iya noma buhu 3,000 ko buhu 5,000. Wancan yana noma buhu 3,000 ko buhu 5,000. Wancan yana noma buhu 10,000. Shin ka bani labari, su ke da arziki a ƙasa? Ana ganewa? Amma a ce mabarata, malam, za a yi wa'azi na ƙaramar hukuma a Garki, sai a yi ta yawo da ɗan kofi da 'yan roba fi sabilillahi. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da dai haka muka saba, mu ci gaba tukun. Amma dai hanya ce da ba ta bullewa, ko ba haka ba? Ya kamata muna da kuɗin aiki. In za mu tashi mu nemi kuɗi, mu tashi mu nemi kuɗi, domin addininmu na aiki ne da kuɗi. Ke ƙwarai kuwa, babu abin da ba maneji ba a addinin. Ka gaya min inda ba maneji muke yi ba, in akwai wurin wanda shi ba ma maneji, mun riga mun wuce wurin. Yaya maneji muke ko ina? Malam, addinin nan namu ya wuce maneji, aiki ake tukuru. Da an tashi za a sake kafet, sai dai a duba asusu kawai, sai ka ga ba ruwanmu da wani alhaji ya kawo mana sadakar kafet, sai dai kawai ka zo ga an canja kafet gaba ɗaya da kuɗinmu. Malam, wani abu ai akwai sha'awa, mu hau kafet ɗinmu, mu tattaka abinmu, mu tattaka abinmu, mu yi sallah. To yanzu wannan masallacin shine za a kira magariba a minti 20 ba a tada sallah ba. Kai, ban taɓa jin ma wani ya ce lokaci yayi ba. To amma za ka ce mu ai a ɗauka ga mahaukaci, lokaci yayi, lokacin waye yayi? Eh, wai lokaci yayi. Ya danganta da inda karatu ya tsaya. Akwai ran da za a yi sallah 8:30, wata ran 9, wata ran 9:30, in karatu ya miƙe har 10 dare, kuma a kira sallah, kuma a yi sallah, sannan a watse. Babu wanda zai zo, ba kai ne kai mana ginin nan ba, ba kai ka sai mana fili ba, ba abin da kake ba mu, to da ruwanka da mu. Amma malam, in dai baku ake yi, wala eh, in dai kuna cikin yan Allah ya baku mu samu, akwai shiga uku. Matasa, a zube a gona, a shiga gonar Allah a yi aiki. A ce ga wurin kiwon kaji, ciyaman na masallaci, masallaci ya zuba kaji kamar guda 30,000, yana jiran Kirsimeti ta zo a bashi kuɗin ya sa asusu, yana jiran sallah ta zo a bashi kuɗin. Dan mutum yana Kirsimeti ba za ka saida mai kaji ba, kai ba kasuwanci kake ba? Duk ma inda zai je ya zo ya siya, ya daɗe bai Kirsimeti ba, ina ruwanka da shi? Kai ba kasuwanci kake ba? Eh, kana jiran ka zuba kaji ka hari babbar sallah, ka zuba kaji ka hari karamar sallah. A ce masallaci yana da raguna wanda ya siyo ramammu ya kiwata su kafin sallah, ya karɓi kuɗinsa ya sake mayar da wasu. Amma masallaci ba kasuwanci sai bara. Amala ina to mu je gaba. Eh, na san ba a jin daɗi, amma abin da nake cewa shine wato ba abin da ya dame ni. An bayyana ai. Mala yake cewa wa yaqulu Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq hafizahullah fi kitabihi. Shi ko wannan malamin ga abin da ya faɗa a littafinsa. Me sunan littafin? Khututun ra'isiyya li ba'thil ummatil islamiyya. Tsare-tsare, manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'umman musulmi. Manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'umman musulmi. Yanzu don Allah, wannan al'umman ko dai ba ta bacci ba, ita na gyangyaɗi. Ya? A'a, wai idan mutum ba ɗan gardama ne, gardamau ne, ya ce ba mu yi bacci ba, to amma dai akalla ya yarda muna gyangyaɗi. Eh? Malam, idan ka ga ka tuntuɓi Ma'aikatan banki, wani coci yana da sama da biliyan 100, sama da biliyan 100 na coci. Eh? Ba masallacin da baya bara. Eh? Su cibiyar bara kenan. Wai yana magana National Mosque, ai cibiyar bara ce nan wurin. Eh? Inda ba bara ake so a yi ba, sai a kafa masa kamfani. Yanzu idan kana da miliyan 30, za ka iya yin kamfanin cashe shinkafa lafiyayye. Wannan masallacin da kuke gani ko, mun isa mu haɗa miliyan 30, amma ba niyya ce kawai muka rasa. Za mu iya, amma ba niyya. Duk wanda ya tashi ƙara aure, sadda zai kashe 500,000 ma shi bai sani ba. To ko yana iya ba addini 100,000 ko 50,000. Idan ko za a ba da 50, 30, 20, malam, kafin ka ankara miliyoyin da ake nema sun taru. Ana ganewa? Bari mu je wajen masu ba da karatun. Yawa, malam ya ce khututun ra'isiyya li ba'sil ummatil islamiyya. Malam, ina jin sunan littafin ma ba mu gane ba. Manya-manyan tsare-tsare ta yadda za a zaburar da al'ummar musulmi. A cikin littafin watata unwan, ƙarƙashin wani take, ya ce a ɗariƙu ila ba'asil ummatil islamiyya, ga hanyar da za a biyo don a tada al'umma mai rai. Ana ji? To mu je. La nastadi wa an natasawwara ummatan salihatan kamilatan. Malam ya ce babu yadda za a yi mu yi zaton samar da al'umma ta ƙwarai, al'umma cikakka, illa bi tasawwuri jama'atin laha aqidatun wahida. Dole sai ka samar da ɗalibai mabiya aƙidarsu ɗaya, ba wannan aƙidarsa daban wannan tashi daban ba. To mu har yanzu da za ka je Facebook, ɗan izalar Kaduna yana zagin ɗan izalar Jos, ɗan izalar Jos yana zagin ɗan izalar Kaduna, 'yan Shi'a na dariya. Eh? Ai kaga akwai matsala. Kai ka san wa'annan biyun wawaye ne su duka, ba san ciwon kansu ba. Ko ya yi zagin ma za ka saurare shi? Ko kallon shi ma ka yi, ya isa ma ka kalle shi? Tunda Allah ya taimake ka, ya yarda da kitabu wa sunna, yana da aƙida ta tauhidi, illa dai wawa ne kawai, to sai kai haƙuri da wawancin shi. Kwarai kuwa, hasada kawai yake maka. To me aka gaya maka? Isbir ala hasadul hasudi fa sabruka qatilu. Ka yi haƙuri akan hasada mai hasada, haƙurinka zai kashe shi da bakin ciki, ya ta zagin ka. Yanzu misali, dan wani cikin waɗancan 'yan zafi ya fito ya aibata Shek Balalau, kana ganin ka taimaki Shek Balalau idan ka rama mai zagi? Abin da ya koya maka kenan, shine karatu. Tun da wawa ne yana zagin mutumin da aƙidar su ɗaya, alkitabu wa sunna, ko ba haka ba? To tun da wawa ne shi, yanzu in ka biye shi ka zama me? Eh, me suka ce? Idza nataqa safihu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu. Amma ina to da yake shi ma wannan dan uwan wancan ne. In wancan ya zama wawa, kai ma ka bi shi, an zama me? Ya kamata mu hankali. Idan ka mai sallama ya ki amsa, ka ce kai, sai ya ji ka ce assalamu alaikum. Kai ka dai san wawa ne. Inda yana da hankali ba a cewa Allah ya sa ka aljanna ya banza da kai. Mai hankali ka ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya banza da kai, me kai mashi? Sai wawanci, sai wauta. Wallahi sai mun gyara. Ya kamata a samu bambanci, a gane cewa wa ya samu tarbiyya, wa ya samu horo daga gidan da ya fito. Amma ba a zama ɗaya ba, ai ta zagin juna a Facebook. 'Yan Shi'a suna dariya, suna kyakyata dariya da 'yan bida'a, wanda su ma muna da buƙata Allah ya sa su gane. Yake cewa bayan da za a samu al'umma kamila saliha, malam, sai an samu aƙida ta zama ɗaya, wa manhajin wahidun fil haya. A rayuwarmu tsare-tsarenmu iri ɗaya ne, tsare-tsarenmu ya zama iri ɗaya, aƙidanmu ɗaya, manhajinmu na rayuwa iri ɗaya ne. Ana ganewa? Manhajinmu na rayuwa iri ɗaya ne. Mutumin da yake so dole sai ya kalafa ka, Wai dan wannan igiyar da ake sawa a nan ta 'yan agaji, wai shi wani dole ya sa a nan, ko wani dole ya sa a nan, wai a nan ne zai saba maka a gane daban-daban kuke. Kai ka san wannan baya da hankali. Ana ganewa ai. Dole akwai saɓanin da ba ka da buƙatar sai an yi shi. Ko matakka ce, abin da bai kai ya kawo ba ka ce sai ka mai da shi saɓani, kullum sai an ji ku. Ana ganewa ai. Akwai abin da bai cancanta ma a ji ku a kansa ba kwata-kwata. Amma akan igiyar riga, shi bai san rigan ma gaba ɗaya ba ta mana ba, ba tsarinmu ba ne, can gaba za mu sake ta. Rigan ma gaba ɗaya ka je ka duba tsare-tsare irin ta ya kamata mu sa. Na magana ka zo kana kawo wai ana rigima kan wannan, akwai mai wannan, akwai mai wannan, to sai me kenan? To wanda shi bai da riga gaba ɗaya ba, ina za ka wurga shi? Wani ya zo ya ce duk 'yan ƙungiya batattu ne, shi ne ba salafi, as-salafiyu al-athariyu. Kai, sannu a salafi, sannu al-athari. Wani salaf ɗin? Sai dai salaf salaf. Kada zagi, ko da wani yana kan bata sai ka ci mutuncinsa. Wanda yake salaf shi ba salafi ne, to fa duk wanda yake wata ƙungiya to ya kuma rena shi. Abin da ya ɗauki wanda yake wata ƙungiya wawanci da wauta ya kai shi ƙungiya. Naka shi shine wayayye, shine shiryayye, saura batattu ne. Ko shine as-salafi, shine al-asari. Duk ƙarya ce, ba wani as-salafi, ba wani al-asari, duk ƙarya ce. Ba ka gane wanda yake as-salafi na gaskiya sai wanda ya bi Allah da manzonsa. Ka ji as-salafin gaskiya, ka ji al'asari na gaskiya kenan. Jama'a, dole mun ci mutuncin juna, aqidan mu ɗaya, manhajin mu ɗaya, dan mun saba kan wasu abubuwa. Ka ce a aiki da hadisi, wannan ya ce a aiki da fikihu, dole sai mun yi fada. Sai ka ce karnuka, ba mu da aiki sai fada. Sai kuma kana ganin wanda baya ƙungiya ai kawai batacce ne, wani dan tawaye ne, ai yan ba ruwanmu da ƙungiya kenan. To sai me? Ya ce ba ruwan shi da ƙungiya, sai me? Kamar abin da zaka mai ka isa, me ka isa ka yi? Ya ce bai yin ƙungiyar, to sai me? Ba dai yana sunna annabi ba? Ko ƙungiyar ka annabi yayi wasiyarta? Ita annabi yayi? Ita annabi ya bari? Ita ƙungiyar ka ba gaya ba ce, wasila ce. Ba ita ba ce gaya, wasila ce, hanya ce daga cikin hanyoyin da za a bi in an yi dan Allah za a tsira. Ana ganewa? Duk abin da yake wasila ba a faɗa kan wasila. Misali, a ce muna so mu je kasuwar Garki. Yanzu menene gaya? Mu je kasuwar Garki. Da wanda ya bi ta nan da wanda ya bi ta nan, kaga wannan hanya ya bi, ai wannan hanya ya bi. Ina muke so mu isa gaba ɗaya? Kasuwar Garki. Sai in ce to wanda ya bi wannan hanya mutumin banza ne, tunda bai bi hanyar da na bi ba. Don Allah akwai hankali a cikin wannan? Saboda Allah jama'a, ya kamata mu sauƙa wa kanmu. Ka karanta littafin da Bin Baz ya rubuta, Allah ji kansa, yana cewa rifqan bi ahli sunna, ko ba haka ba? Ya ku ahli sunna, ku tausaya wa juna, ku mutunta juna, saboda zagin juna da muke yayi yawa. Shi ma sai da aka rubuta mana littafi don mu tarbiyantu. Mala yake cewa al'umma sai ta ɗauki tsari ɗaya. Wa bihadha ko haka ne ko tattahidu muqawwimatil ummati ala nahwi tali. Idan al'umma ta samu manhaji guda ɗaya, to al'umma za ta yi ƙarfi akan tsari da ke tafe. Za ka ga ta yi ƙarfi akan wannan tsarin. Misali, aljama'a, ƙungiyar taku, al'aqidatu, aƙidar ta shine wato imanin ta kenan ko, wal manhaju, tsarin ta, at-tashri'u. Al'umma za ka ga ta haɗe a wajen imani, ta haɗe a wajen shari'a. Imaninta iri ɗaya, shari'ar ta iri ɗaya. Ana ganewa? Al'umma za ga ta haɗe, aƙidar ta iri ɗaya, tsare-tsarenta iri ɗaya ne. To wannan dole sai an samu haka. To sai mu duba mu gani, ahalus sunna nawa ka sani a Najeriya? Kowa ya balle, ko ba haka ba? Yana neman girma da kuma kuɗi. Bari mu je nan gaba za ka ji karatu. Ba ni zan yi karatu ba, shi zai karatu. Neman kuɗi da neman girma. Ka karanta Zammul Mal na Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa. Kaga kuɗi, kaga neman girma. Idan kowa yana so sai ya zama shugaban agaji, idan kowa yana so sai ya zama shugaban ƙungiya, idan kowa yana so sai ya zama shugaban malamai, idan kowa yana so sai ya zama liman, idan kowa yana so sai ya zama kaza, malam, ba za mu taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Eh? Sahabbai duk abin da ya tashi sai a ɗauki mutum ɗaya a ɗora, saura sai su haƙura kamar ba sa buƙata. Ka ji yadda Umar ya kai ruwa rana, ya kai ya kawo, sai da Abubakar ya zama khalifa. Da Allah ya sa zai yi mulkin, shi ma bai yi ba. Eh? Sai Abubakar ɗin ya rasu, shi Umar ma sai da ya shekara 10. Ko ba haka ba? Ka ji Usmanu yanda yake taimakawa Umar, kasuwancinsa kawai yake yi, ba ruwansa da mulki. Da Allah ya sa zai yi, bai yi ba. Idan Allah ya sa za ka yi abu, za ka yi. Malam ya ce amma afrad wal ko afradul muslimun, su ɗaiɗaikun musulmi, fahum kathirun, suna da yawa, walhamdulillah, wannan ba matsala in dai mabiya ne, ga sunan rututu. Fahum yu'adduna bi mi'atil malayin, sun kai miliyoyin ɗaruruwa, ga sunan ba matsala. Walakin na halahum, sai dai yanayin su musulmin ga su da yawa, fa kama arafta, yadda ka sani ne dai, fil faslaini sabiqaini, a fasali biyu da suka gabata can baya. Mabiya Annabi Muhammad a yau in dai yawa ake nema, to sun kai miliyoyin ɗaruruwa. Haka ne, miliyoyin ɗaruruwa ne. Amma yadda ka san su dai aka faɗa a baya haka suke, taron tsintsiya ba mai. Kuma ba mu muka faɗa ba, Annabi Muhammad ya ce nan gaba za ku lalace sai yadda aka yi da ku, za ku yi rauni, za ku yi ta fuskantar wulaƙanci da ƙasƙanci. Aka ce a min ƙillatin nahanu yawma idin ya Rasulallah, shin lokacin ba mu da yawa ne? Ya ce bal antum kathir. Masallacin Juma'a manya-manya, tankama tankama, ga kunan cike, kathir, sai dai ga kunan kamar kumfan teku, ba amfani, kamar bola da teku yake ɗebowa. Yau yaya? Wane masallacin Juma'a ne yake samun ƙasa da mutum 1,000 a Abuja? Ya? Ƙasa da mutum 1,000. Kar ka manta mazanmu kenan fa, matanmu na gida kuma sun fi mu yawa, daga mai huɗu sai mai uku, ko da yake akwai masu daidai, ko ba haka ba? Mu kenan banda matanmu, dubi yawan mu, banda 'ya'yanmu. Ana ganewa ai? Yawa, muna da yawa. Ko da zo an yi sallah a zahar, na duba na ga yara akalla yaro 13. Ina duk maza sun zo masallaci. Ina kirgawa, na gama kirgawa kakaf, na ga duk gaba ɗaya 13 nan duk nawa ne. Ana ganewa? Lalle muna da bayani gaban Allah. Wallahi jama'a, sai mun wa Allah bayani. Kowane guda ɗaya nan ya fanɗare, akwai magana. To kaji haka na taso in taso wannan ya can haka har gida, haka ji tafiya. Kowa wannan ina kallon wancan, wannan da wannan ɗakin su ɗaya, wancan da wancan ɗakin su, wancan da wancan. Ya jama'a, yawa ba mu da matsala inda yawa ne, amma me amfanin mu? An gane? Malam ya ce yadda ka sani nan kara, malam ya ce yadda ka san mu da haka muke. Yaya muke? Ba amfani. Dokaji. Wa amma al-aqidatul wahida, aqida guda ɗaya, fa mawjudatun baqiya, tana nan har abada, walakinnaha tahtaju ila amrayni. Aqidan nan ma da muke ganin mun iya, sai ta samu abu biyu kafin za ta yi mana amfani. Abu nawa? Abu biyu. Al-awwal taklisuha mimma allaka biha abara al-quruni. Wanke aqidar, a wanke ta, a goge ta daga abin da ya liƙe mata tsawon karnonin da suka wuce. Yau ba muna karni na 15 ba? Yau karni na 15 muke daga hijiran Manzan Allah, ko ba haka ba? A cikin waɗannan karnonin, kowane karni shekara 100 kenan ko, sai ka samu jagwalgwalo ya shigo cikin musulunci. A da ba mu san aƙidan musulmi ba, a zo ana cewa kowa Allah ne. Akwai wanda ya san wannan? Kaga wannan karnin an samu haka. Lam yalid wa lam yulad, mun san wannan. Kaga wannan karni ya samu haka. Kowane.
Lokaci to dole sai an ba aƙida, an fitar da waɗannan dattin, an watsar a gefe, ko dai mai aƙida.